Jama'a kenan inda suke sauraron wannan wasa da za a fafata na Ramadan Garba da shi da Shagon a Gantsare, wanda wannan wasa ko Shagon a Gantsare ya kafa tarihi ko tarihi ya kafa shi Shagon a Gantsare da kansa, tun da dama akwai kisa guda biyu a kansa. Shagon a Gantsare kenan mai dambe, wanda zaki ne na ɓangaren Gurama ɗin da za su fafata wannan wasa da shi da Ramadan Garba. Hannun da masa Sabon Gundumi ne, a hannun hagu sakai nake magana, wanda na Gantsare kenan, wanda za su fafata dan ba a yammacin yau da shi da Ramadan Garba. Dan ban Ramadan Garba na farko kenan, wanda ko ya kafa tarihi ko tarihi ya kafa shi da kansa, tun da dama akwai kisa guda biyu a kansa. Tagwaye kenan guda biyu, wanda Ramadan Garba da shi da Alasan Bagon Shagon 'Yan Sanda gab da wannan yammacin yau, inda zai fafata wasa a ciki, ko shi ma ya sake kafa tarihi na ɗan wasan da ya tafi tsawon lokaci na hutu watanni guda 3, wanda ya dawo ya kafa nasara kuma ya kafa. Naga Alasan yana masa wata kuskus wanda ba san me yake karanta masa ba a wannan wasa da za a fafata a yammacin yau, wanda jama'a suna ta jira kuma sun hallara kamar yadda za a gani jama'a ta ko ta ina a cikin wannan gida. Dan Liticiya mai kenan, wanda yana ba da sanarwar wani babban wasa da za a fafata. Shagon a Gantsare mai dambe. Ramadan Garba. Hannun damarsa Alasa shi baya. Wato ga Ramadan Garba kenan, wato kowanne sa zai shigo da'ira ta 12 daidai inda kowanne zai ɗaura hannu gudun kada a sa abin cutarwa wajen ko Ramadan Garba kenan, wato wasansa na farko wanda zai fafata a yammacin yau. Wannan dai bidiyo commentary da kuke gani, wanda ya ɗauki nauyin wannan commentary nawa ya ce a yayata a faɗa a cine Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Birnin Gobir, mazaunin Lagos, wanda kuma ga wasan ka na za a fafata da yanda ka ce. Na a tsare mai dambe zakin Guramada a yammacin yau, ko ya kafa tarihi ko tarihi ta kafa shi da kansa, tun da dama cewa akwai kisa guda biyu a kansa. Ramadan Garba ya fara ɗaura hannunsa.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai Autan Mamma garkuwar Shindo, kuɗi ₦300,000.
Ramadan.
Da shi da Sabon Gundumi. Allah, Sabon Gundumi za ka iya kuwa? Subhan Da Ramadan dubu.
Ramadan. Tuni dai alƙali dan tsakiya busa wannan fafata tsakanin Ramadan Garba dan basa na farko. Wannan dai wasa ne wanda ke da hatsarin gaske. An fafata wannan wasa wanda kuɗi ne ₦100,000. Ramadan Garba shine can bayan mai kallo. Ramadan shine sanye da hula a kansa ta saki. Ramadan Garba, Shagon a Gatsare da magaran Guramada, zakin Guramada, yayi ninya mai kyau. Ramadan Garba, Shagon a Gatsare, Ramadan Garba, Ramadan ya fara farmakin awaza. Musa da Garba maganin babban sa, Sabon Garin Gobir, Saƙon ka na fata alkhairi ya shigo, wanda Ramadan Garba yana harbin iska, na gantsare shi ma na harbin iska da ɓangaren Guramada, wanda wannan wasa na musamman. Wanda mai kallo Ramadan Garba shi da can bayan mai kallo, gajeren wando ruwan ganye da hular saki a kasa, inda na gantsare shi ne a gaban mai kallo. Shagon a gantsare ya tada dogon kari, ya raba Ramadan gida biyu. Musa da Garba ganin babban sabon birnin Gobir, mazaunin Lagos. Shagon a gantsare yana bari Ramadan Garba ya baba da ya kan karin Ramadan Garba, inda Ramadan Garba ya yi tokari, ya yi rikiya. Hey, Sale! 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 Ramadan! Sale, ina bayan ka, farmaki mai kyau. Na gantsare ko ya bige Ramadan ya gaba tarihi, ko tarihin ya yi da kansa, wanda Ramadan Garba yana da kamfin. Farmaki mai kyau na gantsare. Ramadan yana ɗauki ba daɗi a wannan wasa tsakanin sada na gantsare mai dama ɗaukar Gurmaɗa. Minti 2 da sakan 14. Ramadan, shago a gantsare, na gantsare a wasa. Ramadan ya kashi da yana da 18. Zakin Gurmaɗa, makwabcin nasara Ramadan Garba. Shagon a gantsare, wanda Ramadan Garba yana cikin wani yanayi da wata hali, wanda dafa ne mai kyau yana bi. Ramadan, shagon a gantsare mai dambe. Alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo. Zango ne ƙarya ƙare a wannan wasa, inda za mu zagaya comment section ɗin, inda za mu ɗauki comment section ɗin wanda jama'a da yawa suke turo mana da fatakun alkhairi. Alƙali ɗan tsakiya da su fafata a damben turmi da biyu tsakanin shago a gatsare mai dambe zakin Guramada, wanda yake hannun hagun mai kallo. Ramadan Garba shine hannun dama mai kallo, hula saki a kansa. Musa na Garba maganin babban sa, sabon garin Gobe, mazaunin Lagos. Zainab na gatsare ya rasa wannan dama a wasa. Ramadan Garba, shagon a gatsare, Ramadan Garba, ko dai shago a gatsare kafa tarihi, ko tarihi ta kafa kansa da kansa. Ina maimaita wannan kalma tun da kisa guda biyu ne a kansa. Ramadan Garba, shagon a gatsare, dafa mai kyau. Ramadan, shagon a gatsare, Ramadan Garba a wasa. Sagir ranka musho Trailer Park diye diye, saƙon ka na fata alheri ya shigo. Ramadan Garba, shagon a gatsare, zakin Guramada yana rasa damammaki da yawa. Shagon a gatsare ya sake rasa dama ta uku. Ramadan, shagon a gatsare, shagon a gatsare mai dambe, wanda kowanne shagon a gatsare yana nema da mugun nufi. Ramadan Garba yana nema da mugun nufi. Ramadan Garba, shagon a gatsare.
Wallahi lissafi ya ɓace jama'a sun yi gudu da Allah gyara za a koma turmi na uku fa in yi wannan sai a koma turmi na uku.
Shagon a gatsare, shagon a gatsare, shagon a gatsare, wanda Ramadan Garba da faci take. Shagon a gatsare, shagon a gatsare ya karya tsaron Ramadan, wanda alƙali na tsakiya ya ce wannan tura ne, ya ce wannan tura ne, ya ce tura ne, wannan tura ne. Wanda na a gatsare ya ɗaga hannu yana murna, ya ce wannan tura ne, ya ce wannan tura ne, bangaje ne kuma da aka bai bada wannan kisa na Ramadan Garba da shida shagon a gatsare mai dambe. Kamar yadda kuke gani, inda jama'a kowanne ya taso, Ramadan Garba ya yi ƙoƙari na wasa na farko, wanda shagon a gatsare ko ya kafa tarihi ko ya zama tarihi da kansa.
Kenan inda wato Ramadan kenan inda ya gara inda 'yan kallo Alasan ya kai macafa, wanda rana kenan ta farko wanda Ramadan Garba, wanda a yammacin yau kamar da kuke gani wasa kenan wanda za a fafata ranar farko na Ramadan da kuma wannan wasa wanda za a yi zaɓe. Wato Adon Bahagon Dage ya yi zaɓe, wato ka'ida kenan wanda ake bi na kowane zaɓe a yi, za a watsa suna mutanen da suke tsaye, da Adon Bahagon Dage ya je ya ɗauko
Ya ɗauko shagon
Ya wato ya ɗauko Shagon Ɗan Bature, inda wanda ya rage yanzu Shaban kuma ya tafi ya je ya ɗauko, shi kuma ya ɗauko Alasan Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Shagon Ɗan Bature, ka ɗaura hannunka. Adamu Bahagon Dage, ka ɗaura hannunka.
Adamu Bahagon Dage kenan wanda za su fafata damba da shi da Shagon Ɗan Bature na Gulgul. Wato dai wannan wasa dai tsakanin mai ƙarfi ne da mai wayo, wanda shi ma hanyar da aka baka wannan zaɓe haka kuma ta haɗa, tunda mutum ne suka rage a wannan wasa mai daraja ta uku wanda aka saba yin sa duk shekara. Wato ga sako ne dai za a fitar akan wannan abu da aka yi.
Za mu shiga wannan damban da za a yi. Idan Shagon Ɗan Bature ya samu nasara akan Adamu, za su yi damba da Alasa. Idan Shagon Ɗan Bature ya buge Alasa, to Alasa zai tawo neman na uku. Idan kuma Alasa shi ne ya buge Shagon Ɗan Bature, to babu neman na uku, Shagon Ɗan Bature shi ne zama na uku. Idan Adamu Bahagon Dage ya buge Shagon Ɗan Bature, zai haɗu da Sha'aban. Idan ya buge Sha'aban, to Sha'aban zai taho neman na uku. In kuma Sha'aban ya buge a Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage ya zama na uku. Ba za a koma sake dambe ba, za a duba wasan waye ya ci wani, sai a bashi na uku, wancan a bashi na huɗu. Rana ita yau idan Allah ya kai mu, rana ita yau idan Allah ya kai mu, akwai dambe tsakanin Autan Mamma da shi da Garkuwar Cindo. Kuɗi ₦300,000. Kuma akwai dambe tsakanin Ramadan Garba da shi da Sabon Gundumi, kuɗi ₦150,000. Saboda me yasa Ramadan Garba yanzu ya fara dambe, ya fara lallabawa, to da haka ba za a tafi sama ba, za a tafi a hankali a hankali har a kai can ƙololuwa. Sannan gobe rana ita yau idan Allah ya da za a yi final. Sannan muna shaidawa 'yan dambe, wanda ya zo na ɗaya a wannan damben da za a yi ranar Lati wacce kasuwa wacce Lahadin, za a yi masa ajo na biki na karramawa, ya zama champion, za a yi masa ajo a gidan nan. Lahadi kuma wacce ta sama za a yi wa galadimansa. To galadiman nan ba za mu yi wani huɗu ajo ba, ba za mu yi wani uku ajo ba. Don haka muna shaida muku cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi za a yi final. Kuma wannan damben da za a yi, za mu yi dambe minti 3, hutu minti 1, minti 3, hutu minti 1. Idan mu turmi uku, idan ba ta yi kisa ba, za mu ɗaga don muna da
Shagon Ɗan Bature kenan na Gulgul.
Za ka turmi uku za mu, idan an samu koyin kuma shi kenan, idan ba samu koyin ba za mu ɗaga damban gobe, za mu dawo mu ci gaba da damban. Muna kowa fatan alkhairi.
Na Bature na Gulgul nasa al'amari shine ya ɗauko ɗan kwali ya bi ɗan burminsa da gudu ya je ya saka, ya kuma ƙi yadda a sa masa wannan ɗan kwali wanda shi ya san tasa, wanda zuwa yake je ya ɗauko ɗan kwali. Gashi nan a hannunsa Shagon Ɗan Bature da kuma rubutu a bakinsa, wanda ya kallaga wa kansa yana so ya ci wannan wasa, wanda Adamu wato yana da zaɓi kenan guda biyu wanda dole ya sake wani abu da shi.
Wanda ya ƙi ya tsorata, ta bi ɗan kwanan nan.
Ya ƙi da ya bari a sa masa.
Ba da ɗan kwanan nan, wanda ya ƙi ta, wanda ya ƙi ta, bai bai bai, ba da ɗan kwanan nan shagon da mutum ne.
To kuma ya taɓa zaɓi na biyu shine ya fesa masa rubutu, ya kuma fesa masa a jikinsa, wanda ya tafi. Na ce dukkanin dan dambe yana da daman da zai ki yadda da ko menene aka yi masa. Ya je ya samu ruwa yana wankewa. Adamu Bahagon Dage ya daga tafi wato. A halin yanzu jama'a, za a soma wannan gasa mai hatsari. Wanda ya nasara ya samu fitowa kai tsaye final. Wasa ne tsakanin Shagon Dan Bature na Gulgul, Adamu Bahagon Dage mai kwankwashe. Shagon Dan Bature.
La ilaha illallah.
Adamu Bahagon Dage, rataya mai kyau. Shagon Dan Bature na Gulgul, Adamu Bahagon Dage, kowanne na jin ƙanshin kuɗi. Adamu Bahagon Dage shi ne hannun dama mai kallo.
Adamu Bahagon Dage. Shagon Dan Bature. La ilaha illallah Muhammad.
Shagon Dan Bature na Gulgula, Dan Bahagon Dage.
Autan Mamman, ka shirya bayan wannan damba. Autan Mamman, ka shirya, Bahagon Dan Kanawa. Ka shirya.
Adamu Bahagon Dage, farmaki mai kyau. Shagon Dan Bature yana tsaye.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Garin Gobir. Kebi mai kwamfuta gidan dabban Ali Suma diye diye Sagir ɗan Kamusho Trailer Park diye diye. Sakon ga na fata alheri ya shigo. Farmaki mai kyau, Shagon Dan Bature na Gulgul.
La ilaha illallah.
Farmaki mai kyau.
Adamu Bahagon Dage, Shagon Dan Bature.
Adamu.
Mai daraja Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Farmaki mai kyau.
Subhanallahi.
Ana rataya wanda alƙali da tsaki yana kai jiki. Shagon Dan Bature na Gulgul ya tsaye da kafa.
Na biyu. Ya kuɗi 500,000. Na uku.
Shagon Dan Bature, Adamu Bahagon Dage.
2 miliyan. Dan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Adamu Bahagon Dage ya tada kari.
Rabo ta ci, rabo ya ci. Gaishe ka Adamu Bahagon Dage.
Adamu ya riƙe waje inda shi ma Shagon Dan Bature ya riƙe fili.
Turmi uku za a yi. Subhanallahi. Rabo ta ci, rabo ya ci.
Adamu Bahagon Dage, Shagon Dan Bature na Gulgul.
4:30 an sa wasa. 4:30 mun sa wasa. 4:30 yadda aka yi final na mai girma gwamnan jihar Kano.
Farmaki mai kyau, Shagon Dan Bature, Adamu Bahagon Dage. Ana cin kunama kwado, inda Adamu Bahagon Dage ya sa kari ya raba Shagon Dan Bature gida biyu. Shagon Dan Bature na Gulgul, Adamu Bahagon Dage, Shagon Dan Bature ya dafe shi.
1 million 250,000 Adamu. Za ka sai bulo guda 250. Ya yi hada kula da buhun siminti. Madaki na Ibola.
Shagon Dan Bature na Gulgul.
Subhanallah.
Shagon Dan Bature na taya mai kyau, ya karya tsaron, ya karya tsaron. Shagon Dan Bature ya farmaki Adamu Bahagon Dage a da'ira ta 17, wanda ya samu nasara. Wannan shi ake cewa ƙarshen tika tika tik, wanda Abba shine.
Subhanallah. Abba ya wuce. Abba ya wuce. La ilaha illallah. Abba ya wuce.
Abba Adamu Bahagon Dan Kanawa zai ɗaura hannu gab da za su fafata na bar shi da Autan Mamman na Sanyina a yammacin yau, wanda an alƙawarta muku wannan wasa da za a kawo. Wato gashi nan yana faɗa cewa "Nigerian people as before." Wato wannan sako kenan wanda ke isarwa da mutane. Ni da kaina ban gani ba, zan kewaya baya domin jama'a su ga wannan rubutu da Shagon Bahagon Dan Kanawa yayi a bayansa. Wato ya rubuta cewa "Nigeria people, message to Nigerian leaders, remember the day of judgment." Shine shagon da Shagon Bahagon Dan Kanawa ya tura wa mutanen Najeriya da kalmar Turanci. Autan Mamman na San Inna mashaƙi kenan yake ɗaura hannu, inda Ramadan Garba ya zo take masa lamba 7, inda yake ɗaura hannu da za su fafata dan da shida Shagon Bahagon Dan Kanawa, wanda wannan wasa ba za mu iya cewa komai ba sai dai an tashi.
Mai horarwa Sani Yarin Mamman Sanin Kurna a hannun hagunsa da damansa, kowanne yana iya bakin ƙoƙarinsa akan wannan wasa na mai da kuɗi da za a buga. Autan Mamman na Sanyin Na.
Muna kiran madaki.
Shagon Bahagon Ɗan Kanawa a karo na biyu. Ɗan Kanawa kenan yake nasa da lasiman, wanda a bayansa ya rubuta wannan saƙo. Allah sa ya je kunnan jama'a masu kallo. Bahagon Ɗan Kanawa. Can Mamman na san inda ke da inda aka ɗauko kiɗan Mamman na Sanyin Na, yana motsawa, yana zaburawa, kai kace ɗan kura ne. Bago Ɗan Kana shi ma an ɗauko takensa na Ɗalhaba Gobiri, wanda kowanne Autan Mamman na sayin da ke nan bai da hankalinsa gaba ɗaya ka cokal zuwa wajen makaɗi, wanda an ɗauko kiɗan Mamman na Sanyin Na. A halin yanzu jama'a, za a soma wannan gasa mai hatsari. Wanda ya nasara zai samu kuɗi ₦60,000, wanda ya zo na biyu zai samu kuɗi ₦40,000. Wasa ne tsakanin Autan na Mamman, Autan Mamman da Sanyin Na, wanda ke sanye da
Shagon ya wuce final. Gobe idan Allah ya kai shagon ɗan da ture da shi da subhanallahi na rasa samu lokacin autan Mamman na addu'a, autan Mamman na addu'a. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Iyaka da ga da wannan za katako.
Alƙali ɗan tsakiya shi da zai busa wannan fafa ta dambe. Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Birnin Gobir, mazaunin Lagos, ya ce Allah sa sa tashi lafiya. Autan Mamman na sayin da ya ɗauki matsaya a wannan wasa na musamman, wanda da zara farmaki mai kyau. Autan Mamman ya fara da farmaki mai kyau. Autan Mamman na Sanyin Na ya fara da kan sura mai kyau, wanda shin yana wasa hankali yake tarawa waje guda. Autan Mamman na Sanyin Na, hannun dama mai kallo. Autan Mamman, Shagon Bagon Ɗan Kanawa, wanda ya rubuta sako zuwa ga shugabannin Najeriya, "Nigerian people, message to the leader, remember the day of judgment." Abin da ya rubuta kenan a bayan rigarsa. Autan Mamman da Sanyina, wanda gwani ne wajen iya sata, ya bi shi, wato ya san halin wanda wannan haɗuwa ce ta farko. Autan Mamman ya tsare gida. Musa na Garba maganin babban sa, farmaki mai kyau. Autan Mamman na Sanyin Na, Bago Ɗan Kanawa, Bago Ɗan Kanawa, Autan Mamman na Sanyin Na, Kano da Kano, gida ya kai ya gida. Autan Mamman, Bago Ɗan Kanawa, wato wannan dai wasa nasa ana cin kuɗa kwado. Autan Mamman na Sanyin Na, kowanne yana jin kowa. Sagir Ɗan Kamusho Trailer Park diye ga gwanin kana ya taka, wanda ihun da gida suka yi a lokaci guda, wanda Autan Mamman na Sanyin Na, wannan shi ake cewa tika tika tik, wanda Autan Mamman ya samu nasara ya sheke. Shagon manajan NNPC kenan inda ke daura wani gab da za su taka wannan dambe.
Je a samu wuri a zauna, a samu wuri a zauna.
Damba ne tsakanin shagon manajan NNPC wanda ya hau babban zara a yau da shida. Shagon jirgi, farmaki mai kyau. Shagon manajan NNPC wato ya iya shiga wanda dan buci da kafarsa yake kaiwa. Shagon jirgi, shagon jirgi, wato wannan yaro ne ɗan dabba ne mai wayan gaske ƙwarai. Shagon jirgi, shagon jirgi, shagon jirgi, shagon jirgi wanda ya kware wajen farmakin ciki. Shagon jirgi, shagon manajan NNPC, rataya mai kyau. Shagon manajan NNPC, farmaki mai kyau. Wato ne wannan yaron yana iya kayinsa ganin cewa ya riƙe wannan zangon, wato ya ci kuna da kafafunsa. Wannan shi ake cewa ko mutuwa ta san ƙarfi, in ta kashe ba ta ɗauka ba. Rataya mai kyau, ana amfani da ƙwarewa. Autan Ebola, alƙali ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Tsakiya ya da suwa fafata nan turmi na biyu tsakanin mai ƙarfi na ɓangaren Jamus, wanda shi ne dai akan kari. Wannan ake ce ko mutuwa ta san ƙarfi. Farmaki mai kyau, autan Ebola, autan Ebola, autan Ebola, autan Ebola na tsakuri. Autan Ebola, autan Ebola, autan Ebola, ana ɗauki ba daɗi da wannan bako. Fifikon ƙarfi, autan Ebola, autan Ebola. Autan Ebola, farmaki mai kyau, autan Ebola, autan Ebola ya sake ɗauke wannan farmaki. Farmaki mai kyau, ƙarfi maganin iyawan yaro. Wato wannan shi ake cewa tankaza bankada. Alƙali ɗan tsakiya da su babu ta tsakanin aljani ko kuma autan Ebola. Sabon bahagon Alikanin Bello babba. Wato Alikanin Bello ya daɗe bai samo rusheshen bahago shago irinsa ba. Wato ya kaiwa alƙali da tsakiyar wauta. Bahagon Alikanin Bello akan kari. Ƙarfi maganin iyawan yaro. Farmaki mai kyau, wato shiga yake irin na Alikanin Bello. Shagon Ebola, shagon Ebola, wato ya koma yana yin bakan match, ya kai shi da'ira ta 18. Ana cin kuna makodo a wannan. Shagon Ebola, autan Ebola, Zango.
Magana a saurara tsakani da Allah.
Ranar bikin dogon auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun da ga Abuja Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo, can nisan soja na Gwamma ya sanni. Na san sarkin Lemar, sarkin Busa, na san manya-manya Kano sun riga sun sanni saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya, jehe na gaba, aladu bindigogin Allah alaya duke birin ɗiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa. Kaga dajin Sambisa, ai kaga dajin Sambisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin.